Taskar labarai. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin Taskar Labarai. Shirin da yake kawo muku labarai masu ban mamaki, ban alajabi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin Taskar Labaran na wannan lokaci, za ku ja rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana mana muminin mutum yadda ya bambanta da jama'a. Sannan kuma za a ji daga sharkwatan nan da ke umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna, ta ce ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen daƙile ɗabi'an nan ta gudu ibinin. Sannan kuma za a ji wani jami'in 'yan sanda ya rasa ransa sakamakon cin ƙwallon ƙafa da wani kulob ya yi. Waɗannan da ma wasu za ku ji su a cikin shirin Taskar Labaran na wannan lokaci. A dakace mu.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito, amare yan mata ku neme shi da hanzari.
Eh, tabbas shahararren kamfanin nan mai suna Bialash shi ne kawo muku tallafi domin magance lalacewa, su kurkucewar, taɓarɓarewar gashi, inda ya kawo muku ingantaccen man gashi mai suna Bialash ya sanya gashi ya laushi, lukui-lukui, lumus tubus, kuma ya tsaye, ya tsini, ya tsere tsananin tsawo. Bialash ya dace da tsofaffi da 'yan mata da zawarawa da amare.
Bialash za ka same mu Alfijir Herbal Medicine Center, Maidila, unguwar Fulani, namba 38 Inuwa Plaza, titin Dan Maliki.
Ko kantin Dan Gora, lamba 13, kasuwar Kurmi Yan Soso. Ko ka garzaya gurin Alhaji Hassan Kutubiya Makera, shi ma a kasuwar Kurmi. Kuma Alhaji Bashir Mai Jimuna da ke lamba 79B, shi ma a kasuwar Kurmi.
Ko kuma Alhaji Aminu Pilot Brigade Gama, Alhaji Labbo Street, Yar Katanga.
Ko ofishin Alhaji Buhari Sani Isa BIS da ke Gwammaja. Ko gyaɗe-gyaɗe wajen Dr. Muhammad Kamis Kibiya mai gaskiyar lamari. Ko shagon Alhaji Alkasim Gali mai turare, unguwar Dabai Gwani Dan Zaida Street.
Ko kuma a sami ma'alamar waya kamar haka: 08029041400. Sai kun zo. Sai kun zo.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito, amare yan mata ku neme shi da hanzari.
Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakken shirin Taskar Labaran tare da ni, Binta Idris Yola. A yau a rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana mana yadda muminin mutum ya bambanta da sauran jama'a. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Mai Rana ya haɗa mana.
Shi dai wanda ya yi imani da Allah, imani na gaskiya, to yana da alfarma ta musamman a duk wani yanayi da ya samu kansa, kamar dai yadda ya zo a hadisin da Imamu Ahmad da Muslim suka rawaito, inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce akwai al'ajabi ga lamarin mutum mai imani, domin duk lamarinsa alkhairi ne, haka kuma ba ta taɓa faruwa sai ga mai imani. Idan daɗi ko farin ciki ya same shi, sai ya gode wa Allah, sai hakan ya zama mafi alkhairi a gare shi. Idan kuma cuta ko bala'i ko baƙin ciki ya same shi, sai ya yi haƙuri, sai haƙurin ya zama mafi alkhairi a gare shi. Mu sani ana godiya ne idan daɗi ya zo ta hanyar bin dokokin Allah a duk abin da za a yi, sannan ana haƙuri ne ta hanyar kaucewa yin duk abin da zai iya ɗaukar fasara ta rashin yarda da ƙaddara. Sannan kuma haƙuri na yin amfani ne kawai idan a lokacin da masifar ta sauka aka yi shi, ba bayan mutum ya yi bambami ya gama rashin hankalinsa ba. A shirinmu na gaba, idan Allah ya amince, za mu kawo muku irin ladan da Allah ya tanada ga wanda ya gamu da wata matsala a rayuwarsa ta duniya. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya sa mu dace, amin. Daga sharkwatar hukumar nan da ke umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna, ta ce ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen daƙile ɗabi'ar nan ta gudu ibinin da wasu 'yan mata ke yi. Wakilinmu na hukumar ta Hisba, Abba Salisu Idris, yaya abin yake?
Shakka babu, domin kuwa dakarun Hizbar kowa ya shaida yadda suke aiki ba dare ba rana domin kakkaɓe ayyukan baɗala da ɓarna a loko da saƙo da ke nan Kanon mu ta Dabo. Sai dai kuma hukumar ta Hisba ta ce ta gano wannan ɗabi'ar ta gudu ibinin da 'yan mata suka ara suka yafa na neman dawowa a nan Kanon mu ta Dabo. Hakan ce ma ta sa mataimakiyar babbar kwamandan Hisba ɓangaren mata, sai da Khadija Sagir Suleiman, ta ce dakarunsu sun ƙara jan ɗamara na yin tsayuwar daka domin daƙile ɗabi'ar ta gudu ibinin.
Ta kuma yi hannunka mai sanda ga iyaye da ma mazaje, tana mai cewa sun gano ba iya 'yan mata ne kaɗai ba suke aikata mummunar ɗabi'ar ba ta gudu ibinin. A cikin operation ɗin da ACG Fuad Yusha'u Adam Ɗorayi ya jagoranta na ba gudu ibinin da kuma ba barasa da ya jagoranta, ya ce adadin mata biyar ne suka shiga komar ta Hisba.
Saboda haka ‘'ya'yana masu albarka, ku ji tsoron Allah, ku bari. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. Wanda ya ji tsoron Allah ya ƙi talauci, to babu shakka Allah zai sa masa mafita. Amma a nan ina jan hankali ga iyaye da su sa ido akan 'ya'yansu. In na ce sa ido, ba iya tarbiyya nake nufi ba, ma'ana su taimake su abubuwan da za su ci, su sha, su yi amfani da kayan masarufi, su dinga taimaka musu. Ya mace ya ce ya kwalliya, dole ne sai an yi ƙoƙari an sai mata mai, hoda, jan baki wanda za ta yi amfani a gidan ubanta ko a gidan mijinta. Tsakanin wani abin ma takaici, yanzu har matan aure ana kama su da irin wannan abu. Da wannan gaba nake jan hankalin iyaye da mazaje, duk talauci, yanda ka samo mata shinkafa kwano ɗaya, to ko a wata ne ka yi ƙoƙari ka samo 500 ka bata, ka ce ta siyo hoda, ko kai ka siyo mata hodar ka kawo mata.
Ba ga iya 'yan gudu ibinin kaɗai ba dakarun Hisbar suka samu nasarar kamawa a samaman da suka yi daban-daban, har da masu ƙarawa sararin samaniya hazo da ma waɗanda ake zargi da lalata da almajirai. Dukkan waɗanda suka shiga komar ta Hisba sun bayyana nadamar su daga abin da ake zargin su da aikatawa.
Ahmad Ahmad.
A wata unguwa kake?
Ni dan kwarin gojere can wajejen na yi wawa yan lewu.
Me kawo ka?
Da sholisho da madara kamar mu biyar da madara. Wani ne ana ce mai kaɗa, mun je gun shi ya gudu, amma an kama shi da kaya da su ƙwayoyi da su mene da su mene.
Kai dan asalin wani gari?
Ni dan asalin ne dan Maiduguri ne.
Me kawo ka Kano?
Baban mu ce lokacin da ake faɗan hijiran nan muka da ni da yayata da baban muka dawo nan. Yayata tana bara ta samu ta gina baban mu gida muka shiga. Yanzu ba ta da lafiya, amma yanzu ta dawo daga asibiti. Wallahi ga saboda sallah ce yasa, amma ba dan sallah ba na yi. Ban ma daɗe da yin askin ba. Yanzu dan Allah, yanzu dan Annabi, dan Allah duba mun ni dai. Taimaka a jiya kira iyayena, dan Allah duba mun.
Sunana Mustapha Ado Bayero Layout.
To ga ka a gidan Hisba, me kawo ka gidan Hisba?
Akan shaye-shaye.
Me da me kake sha?
Da taba da sigari da ƙwaya.
Me yasa ka jefa kanka cikin shaye-shaye?
Saboda an tsane ni ne a gidanmu.
Mahaifiyarka ba ta gidan?
Eh, mahaifiyata ba ta gidan, almajiran babanmu ne suka kulla min, suka tsane ni.
Me yasa ka jefa kanka cikin shaye-shaye?
Eh.
Yanzu me na dama ka ga ka a gidan Hisba?
Yanzu lalama ta kawai Allah ya yaye min.
To Allah ya kyauta. Abba Salisu Idris a Taskar Labarai.
To Abba, Allah ya shirya, amin. Hattara dai al'umma, musamman masu fatan samun arziki dare ɗaya, domin kuwa yanzu haka wata baiwar Allah ce ta gamu da 'yan walawala suka kuma damfare ta maƙudan kuɗaɗe. Wakiliyar Taska Hannatu Mato na tafa da ƙarshen wannan rahoto yadda aka haihu a ragaya.
Wannan al'amari dai ba sabon al'amari ba ne, ta yadda za ka ga mutane suna amfani da hanyoyi mabambanta domin raba al'umma da dukiyoyinsu, kamar dai yadda ta faru da wannan baiwar Allah mai suna Fatima, wacce ta ce a ƙoƙarinta na shiga kasuwancin nan na zamani domin juya kuɗi gudun maganin zaman banza, sai gashi kuma ta yi rashin sa'a ta faɗa hannun 'yan yahu ko 'yan walawala, suka kuma raba ta da kuɗaɗenta masu tarin yawa. Kan haka ne ta shigo ɗakin Taska domin an karar da 'yan uwa game da ayi hattara.
Sunana Fatima. Abin da yake tafa da ni, ni dai Allah ya haɗa ni da jarabawa, na haɗu da 'yan damfara. Sun damfare ni kuɗaɗe. Da farko abin kamar kasuwanci ne, sai suka nuna kamar abu ne zaka cinye a biya ka. To sai suka nuna irin kasuwancin nan na online, za a sai ka za a siyar sai a ba da riba. Da haka suka nuna. To abin na sai daga baya ne sannan na gano damfara ne.
Lokaci guda kika ba da miliyan 2 nan koko?
Eh, da farko dai da 100,000 na fara turawa, sannan sai na tura musu 90,000, sai kuma 210,000. Duk a haka kuɗaɗen mutane na zata irin abun nan ne da za a samu riba a baka. To da haka dai har na tura wa'innan kuɗaɗen. Ina neman taimako ga masu sauraro, ga wanda Allah ya horewa ya taimaka min.
To da fatan dai gani ga wane zai ishi wane tsoron Allah, in ji Hausawa, kuma suka ce ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya tsoron Allah. Hannatu Mato, Taskar Labarai.
Allah ya kare al'ummar musulmi baki ɗaya. To Hanne, kada ki nisa. Ba na ƙasashe sai ƙasashe, yanzu haka can karamar hukumar Kurfi a can jihar Katsina an samu wani makaho wanda yake amfani da wayar salula ya kuma kira wanda yake so ya magana da shi ba tare da ya ba wani ya nemo masa namba ba. Ga da yadda hirarsu ta kasance da wakilin Taska.
Abdulhamid Mu'azu Suleiman.
Sunana Salisu Aliyu. Eh, ina amfani da spelling domin duk lambar da aka sa mani ita ko ta waye na ce a man, na ce a sa man suna, na ce ga sunan da nake so. In kuma wani ma ba na in wani sunan shi ma ɗin kawai zan iya ɗauka in yi spelling akan shi. Zan iya nemo lambar shi a spelling ɗin da a ɓangaren ashar court a ban taɓa ba na ina dai ina gani na yi, amma dai da Allah mai ni haka shikenan. Ina aji ɗaya, eh, Allah mai da ni haka. Gaskiya ban isa ban riƙe shi ba saboda ina yaro. Gaskiya shi Alƙur'ani haske ne, kuma ina da karatun Alƙur'ani bakin alƙur'ani. Za ce in dai kaga tun ina dai tun kama in san ina zuwa wani wuri, to gaskiya na yi abubuwa da yawa don saboda ina ɗaukar ruwa in yi garuwa, na yi garuwa a Kurfi Local Government Barkiya, na sai da ruwa a gidaje kuma bana gani, na sai da ruwa sosai ƙwarai ko in gangara rahi in ebo ruwa in zo in zuba ma kowa duk inda duk wanda ya ban kuɗi na sa mai ruwa. Duk na saba da hanyar ne saboda ina tafi a yanzu haka in ina Barkiya na ga dama in yi tafiya da sanda, saboda ni gaskiya wannan rashin gani alhamdulillah dan Allah ya sa gwamnati ba mu samu taimako daga gwamnati ba, amma inda mun samu taimako, inda na samu taimako daga gwamnati tsakanin da Allah wani mai ko yanzu wani wasu masu ganin suna mamaki kuma na gode ma Allah.
To Abdulhamid, to ai dama aka ce kowa da baiwar da Allah ya masa. Mai sauraro, shirin Taskar Labarai ake sauraro daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kashin farko aka ji cikin shirin. Kafin mu tsallaka kashi na biyu, bari mu leƙa sashin 'yan talla domin karɓar waɗannan saƙonni.
Ranar tashin kiyama za a rikida wannan ibadoji da muke a musu gangan jiki, mutum ya gansu da ido. Tun ma kafin a tashi a kiyama, tun a cikin kabari. Hadisi cikin Sahih Bukhari ya nuna haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da an binne bawa mummuni a cikin kabarinsa, bayan an binne shi mutane sun juya sun tafi, an yalwata kabarinsa, kawai sai ga wani saurayi ya shigo mai kyakkyawar fuska, gashi yana kanshi, sai ce da shi man ant, wane ne kai? Sai ce ana amaluka salih, ni ne aikinka na gari, sallah, karatun alqur'ani, qiyamul layl, sadaka, zakka, haji, istighfari, salatin annabinka, ni ne aikinka na gari, na zo ne dan in ɗauke maka kewar zaman kabari. Idan mutum mummunan aiki yayi, shan barasa, zinace zinace, sace sace, fashi, barna da ayyukan ta'addanci, bayan an binne shi a cikin kabari sai ga wani mutum mummuna baki dan dukununu, yana wari yana ɗoyi, ya gan shi ya ce kai wannan wane ne? Fuskar ka bata bushara. Man ant? Yace ana amalika sayyi, nin ne mummunan aikinka. Zai zama shine abokin zamansa cikin kabari. Haka manzo Allah bayyana cikin hadisi ingantacce.
Wannan saƙo ne daga hukumar gudanarwar gidan rediyon jihar Kano.
Yanzu kuwa kashi na biyu zai ɗora. Yanzu kuma sai rahoton aikin noma wanda masu iya magana kan yi wa kirari da na duke tsohon ciniki. Kowa ya zo duniya kai taras. A daidai lokacin da yanayin damuna ke ƙara karatowa, an gano cewar manoma a yankunan karkara sun yi nisa wajen tunkarar damunar bana ga mai yawan rai. Domin jin inda aka kwana da ma inda jama'a suka fara tunkarar ayyukan noman bana, a biyo Taska cikin rahoton ɗan Hausa Aliyu Halilu Ahmad Getso.
Binciken da Taska ta yi game da halin da jama'a suke ciki hususan a yankunan karkara, Taska ta gano ba sabon abu ba ne kowace shekara kewayowar rani iwar haka jama'a kan ajiye komai da komai, hankulansu kacokan su koma kan aikin gona da muhallai. Ko da yake dai wani mai yiwuwa ya ce ta ina za a kira maganar aikin noma a daidai lokacin da ake tsaka da kakar ƙarshen rani? To amsar a nan ba wani abu ake ba illa kai taki, sassabe-sassabe da sare-saren tushiya, duka dai da kyakkyawar niyyar sanya ɗan ba idan ta fara shirin tunkarar noman damunar da ke tafe ga wa'anda Allah ya raya ya nufa da kaiwa lokacin. Na haka bari a wannan gaba Taska ta yi kwanta da zakara, wato mu bar kunnuwan ku masu saurare da muryoyin mutanen da suka san alfanun aikin noma a jiya da shekaran jiya, suka san kuma amfaninsa a yau, suke sa ran tukkawa idan Allah ya kai mu banan nan.
Ana tare da Mika'ilu Yakubu Dan Nabada. Yanzu mun fara 'yan rare kakkara na farko, muna kwashewa muna kaiwa gida. Sannan sai muka koma kan ɓangaren tushiya. Daga ɓangaren tushiya kuma shine sai muka sake koma kan magana kai taki gona, takin dabbobi.
Shi ma alamu na nuna takin ya zama ɗan sarki ne na gargajiya ko koya?
Warai, yanzu ya riga ya zama ɗan sarki, tunda yanzu shi ake tattara ana tarawa ana ƙonawa ana sayarwa.
Kana tare da Ibrahim Hassan Gwarzo.
Malam Ibrahim, ga mu a ƙasar Gwarzo a bayan gari wurin gonaki, na ga kamar aikace-aikace kuke na gona duk da cewa ruwa bai samu ba kuma ba noman rani ake ba. Me kuke yanzu?
Wallahi muna nan muna tattara taki ne haka ko muna kaiwa gona saboda irin damuna in ya taho a abin nan ɗin da irin tushiya haka, saboda irin damuna ta za ta sauka.
Muna shirye-shirye ne saboda a ƙara komawa damuna.
Ya kuke ganin za ku tunkari noman bana?
A gaskiya da muke ganin za mu tunkari noman bana, sai dai kurin dai yanzu Allah kiyaye. Saboda yanzu a ce za a ga yara ma a ce taki ma ko namu dai na gargajiya yanzu yanda ya tsada haka. Sai kamar yanzu nan taki ka zo ka siye shi bai fi nan da 100,000 ba, amma ya gan shi yanzu ka rena shi.
Kana nufin wannan kashin dabbobin ake magana 100,000?
100,000 za ka gani dai, ka gani daidai yanda yake, ka dai gan shi dai.
Wasu kenan daga cikin manoman yankunan ƙananan hukumomin Gwarzo da Kabo a shirye-shiryen fara aikin damunar bana da kuma gyaran mahallai bisa karatowar damunar. Mai rahoto Aliyu Halilu Ahmad Getso a taskar labarai.
To Aliyu, sani da ƙoƙari. Idan ajali ya kira ko da ciwo ko babu sai an tafi. Yanzu kuwa a nan wasu mata biyu ne suka riga mu gidan gaskiya bayan da suka zunduma wani kududdufi a garin Gezawa. Wakiliyarmu Hannatu Mato na da ci gaba da wannan rahoto.
Allahu Akbar. Matan dai sun gamu da ajalin nasu bayan sun gama neman na kalaci tsaf a wani kamfanin zoɓo da suke aiki. Inda bayan kammala aikin nasu ne suka ziyarci wannan kududdufi domin wanke jikinsu, ashe ajali ne ya kira. Kasancewar taskar labarai ba ta kwanta sai da zakara. Hakan ce ta sa muka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta jihar Kano, ACFO Saminu Yusuf Abdullahi, inda ya ƙarin haske dangane da faruwar ibtila'in.
Ya karɓi kiran neman agajin gaggawa ta bakin kwamandan Bijilan Group na ƙaramar hukumar Gezawa. Ya sanar da mu faruwar ibtila'in faɗawar wasu mata guda biyu cikin kududdufi, wanda kuma dukkaninsu kamar yadda 'yan uwansu suka tabbatar mana ma'aikata ne a wani kamfani na sarrafa zoɓo a ƙaramar hukumar Gezawa, kuma sun tsaya a wannan kududdufi da nufin wanke jiki bayan sun tashi daga aiki, wanda har suka rasa rayuwarsu, wanda kuma mun ciro su ba su cikin hayyacinsu, wanda daga baya an tabbatar da Allah ya yi musu rasuwa, kuma jami'anmu sun miƙa su zuwa ga hannun jami'in hukumar 'yan sanda mai suna Musa Garba, wanda yake aiki a ofishin 'yan sanda na ƙaramar hukumar Gezawa.
Fatan taska dai Allah ya ji kan musulmi ya kuma kiyashe mu da mugun ji da mugun gani. Hannatu Mato, taskar labarai.
Lallai rai bakon duniya ne. A daidai lokacin da aka ce wuya na kisa, sai gashi daɗi ma ya yi sanadiyar mutuwar wani jami'in 'yan sanda mai mukamin inspector bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta lallasa Madrid da ci 3-0. Wakilin taska Husaini Kabir Minjibir na ci gaba da rahoton.
Tabbas dai aka ce wuya na kisa, daɗi ma kuma idan ya yawa yana kisa. A yayin da aka fafata wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid a gasar zakarin nahiyar Turai, an dai ɓarje gumi. Daga ƙarshe kuma ƙungiyar Arsenal da ke ƙasar Ingila ta lallasa ƙungiyar Madrid da ke ƙasar Spain da ci 3 babu ko ɗaya. A yayin wannan wasa kuma magoya baya tun daga can ƙasashen guda biyu har zuwa sauran ƙasashen duniya, ciki ko har da ƙasa Najeriya. Gidajen kallo babu masakar tsinke, ana ta sowa da hargowa tsakanin magoya bayan Madrid da kuma na Arsenal. Kowa na fatan Allah ya bashi nasara a wannan wasa da aka buga. Wannan bawan Allah kuma mai suna Stephen Enang, ɗan asalin garin Kalba da ke kudancin wannan ƙasa ta Najeriya, magoyin bayan ƙungiyar Arsenal, ya yanke jiki ya faɗi magashiya bayan da ɗan wasan ƙungiyar Arsenal mai suna Declan Rice, yaro mai sunan shinkafa, ya jefa ƙwallo biyu a ragar Madrid ta hanyar bugun tazara. Abokan kallon wasan wannan bawan Allah mai suna Stephen sun kuma tabbatar da cewa tun aka yi hare-hare wannan bawan Allah mai suna Stephen ke miƙa ƙafafu yana ɗaga hannu yana fatan a jefa wannan ƙwallo. Bayan kuma da aka jefa ne sai kawai suka gan shi ya faɗi, sun zata ma murna yake, ashe dai wannan bawan Allah murnar ce ta ɗauke shi cikin suma da kuma ɗimaucewa. Daga ƙarshe dai suka ɗauke shi magashiyan suka garzaya da shi asibitin 'yan sanda da ke wancan gari. Likitoci kuma bayan dukkanin gwaje-gwaje suka tabbatar da cewa Mr. Stephen dai rai yayi halinsa, domin kuwa mai karɓa Ya karɓi abinsa sakamakon tsananin daɗi da shauƙi na ganin cewa ƙungiyar tasa ta Arsenal bayan shekara 19 da ta yi tana mararin su sake haɗuwa da Madrid, ba su haɗu ba sai a wannan rana. Gashi kuma sun samu nasara, nasarar da a yanzu shi sai dai ya ƙarasa murnarsa a can lahira. Yanzu haka dai 'yan wasa su Declan Rice da su Saka suna can suna murnar wannan nasara, amma dai Mr. Stephen Enang shi kam tuni ya kwana a barzahu, kamar da yadda jaridar Vanguard ta rawaito, Taska kuma ta kalato wannan labari daga bakin waɗansu ganau ba jiyau ba da suka shaida wa jaridar ta Vanguard. Tarkash, wannan dai shi ake kira da kaddara, kuma kowa da irin tasa. Mu dai ya Allah ka sa mu cika da imani. Hussein Kabir Minjibir a Taskar Labarai.
To Allah ya kyauta. Masu iya magana na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, wasu ma sukan ce ya fi zama sarkin. Akwai wasu hanyoyi da akan bi domin samun zaman lafiya. Hassan Umar Gwammaja na ɗauke da rahoto akan haka.
Shi dai zaman lafiya ginshiki ne na rayuwar kowace al'umma. Kasancewarsa ginshiki yasa a kodayaushe kowace al'umma take buƙatar kasancewa a cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali domin gudanar da al'amuran yau da kullum cikin lumana ba tare da fargaba ba. Hakan yasa Taska ta tattauna da wasu mutane a nan cikin garin Kaduna ko yaya suka fahimci kalmar zaman lafiya.
Sunana Ibrahim Awal Rima. Abin da ke kawo zaman lafiya shine zan iya cewa fahimtar juna kuma haƙuri. Haƙuri ma kusan shine jigo. Shi fahimtar juna zai yi wa na yau mutum laifi wanda na bata masa wanda ni ban sani ba. To har dai da fahimtar juna, shi wannan mutumin da na bata da zai zo ya same ka cikin ruwan sanyi da ma bayani, wane kamun abu kaza kaza ɗazu, gaskiya abin ya bata mana ko ban ji daɗi ba.
Sunana Sabiu, zaman lafiya mutunci.
Da kuma muka tuntuɓi masana kuwa, tsohon shugaban sashen nazarin halayyar ɗan adam a Jami'ar Bayero, Farfesa Bello Ibrahim, ya faɗi wasu dalilai da suke kawo rashin zaman lafiya.
Na farko dai misali rashin ilimi, ilimi na addini da na zamani. Shi yasa kaga yawanci wannan matsalar ta shafi arewa. Shine za ga matasa misali da dama yawanci waɗanda suke wannan abu za ga ba su da ilimi, ba su je makaranta. Tuna ai akwai lokacin da wani shugaba da ya wuce, ba na so na ambaci suna, wanda ya ware ma'aikata wacce ta targeting makiyaya a daji take koya masa ilimi. Nomadic ai da an yi wannan. Gidan da ba a zaman lafiya zaka ga akwai talauci a gida. Wato shi gida ya fi ƙarfin mutum ɗaya ya ɗauki nauyin gida, ba zai yi ba. Da matar gidan da 'ya'yan gidan, kowa yana da responsibility, yana da abin da zai. To idan ya kasance ba zaman lafiya, wannan coalition ko haɗin kan ko haɗakar ba zai samu ba. To idan ƙasa ce kuma ko al'umma, in ya kasance ana samun tashin hankali da waye, ana kashe-kashe, ana jiwa mutane ciwo, to za ka samu cewa ƙasar ko garin ba su da kima a wurin wata ƙasar. Idan ɗan ƙasar ma ya tafi zai je wata ƙasa, za ga ana kafa-kafa da shi.
Ta ɓangaren ulama'u magada annabawa, na'ibin limamin masallacin Juma'a na tunawa da Sardauna da ke unguwar Gwari a nan cikin garin Kaduna, Imam Mika'il Umar, ya bayyana wasu hanyoyi da ake samun zaman lafiya.
Yi ma Allah da'a. Idan aka yi ma Allah da'a, wannan shine babban hanya na mutane zauna lafiya. Matukar ba a dawo ma dokokin Allah ba, zaman lafiya yakan yi wahala ga al'umma. Sannan na biyu adalci, sannan fahimtar juna, ka gane abin da nake so da abin da bana so, taimakon juna da kuma sadaukar da kai na al'umma ta zauna lafiya baki ɗaya. A duk duniya abu biyu ne suke sa a ji daɗin rayuwa. In ba a same su ba akwai matsala. Allah ya gaya mana ƙarshen suratul Quraish, "Falyabudu rabb hadha albayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf." Allah yana kalubalantar Quraishawa, bauta ma Allah shine wanda ya ciyar da su daga yunwa kuma ya amintar da su daga tsoro. Mana in akwai tsoro, in akwai yunwa, to babu zaman lafiya.
Da fatan al'umma za su ƙara duk mai yiwuwa don ganin an girmama zaman lafiya domin samun kyakkyawan mu'amala. Hassan Umar Gwammaja a Taskar Labarai.
To Hassan, Allah ya ba mu zaman lafiya, amin. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin Taskar Labaran na wannan lokaci a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da aka ji muryoyinsu. Nura Isa Ado ya sada da ku. Binta Idris Yola nake cewa mu kasance lafiya.